An sake rabon kayayyakin abinci da ma nau'ukan wasu kayayyaki da Distinguished Senator Aishatu Ahmad Dahiru Binani ta saba rabawa al'ummar jihar Adamawa. Kamar da yadda aka saba, yau kuwa dai za a iya cewa an raba wa waɗannan kayayyaki ne zuwa ga wasu ƙungiyoyi da aƙalla yawansu ya kai sama da 200. To sai dai za a iya cewa kowace ƙungiya ta raba matakin inda take. Kamar ma yadda ƙungiyar Adamawa Concerned Citizen Foundation da ke ƙarƙashin jagoranci Alhaji Honorable Hussaini Gambo Bello na Kura ta raba kayayyaki kama daga siminti, keken ɗinki, injin noma da kuma buhunan dawa da dai sauran nau'ukan wasu kayayyaki da Distinguished Senator Aishatu Ahmad Dahiru Binani ta raba. Ga dai yadda taron raba abincin ya kasance a ƙofar gidan Honorable Hussaini Gambo Bello na Kura.
Kuma Allah ka ba mu zaman lafiya, ka ba Binani nasara, ka zama ita ce gwamna mai jiran gado, kuma Allah ya za ta karɓa. Insha Allah. A matsayina na shugaban Adamawa Concerned Citizen Foundation, Honorable Hussaini Gambo Bello na Kura, ina tare da Hassan Nawa, kuma mai faɗin komai a cikin jam'iyyar, sakataren ɗin, muke gabatar da wani isani da aka ba mu a ƙungiyance. A Excellency Engineer Aishatu Dairu Ahmed Binani ta kira ni bisa mu zo daga abubuwan da ita ma take ƙara tallafawa, do ba zaɓe ba, amma tana cin gaba da tallafawa talakawa. Da ni da Hassan Nawa da Hajiya Ayi da Ibrahim Furo da Abdullahi kai muka je muka karɓo wannan kaya. Ta ba mu buhun dawa buhu 30, buhun siminti 30, injin niƙa guda biyar, injin keken ɗinki biyar, injin gona guda 10, abun feshi guda biyar, sannan kuma a iri a matsayina na manomi kuma wanda ta sani buhu 7. To a cikin wannan mun tabbatar da cewa muna so a san adalci. Mun yi ma mutane da yawa alƙawuran waɗannan abubuwan. To already akwai waɗanda muka yi riga muka yi, mun rubuta su. Yanzu wanda yake gabanmu za mu ba wa waɗanda muke tare da su, sannan kuma saura waɗanda muka yi ma alƙawura mu cika. Don mun yi waɗansu za mu zo ƙarfe 9 zuwa 10, wallahi waɗansu a yanzu sun buga mana waya sun ce suna zuwa. Kamar wanda za su zo ta Rugange kan ma suka ce ruwa ya katse, sai a haƙuri sai bayan ɗan ja kaɗan don an samu ruwa mai yawa. Wanda take Nokiyore da ƙungiyanta mun neme su a yanzu suna kan hanyar zuwa. Haka kuma wanda suke ƙetaren gada suna zuwa. Akwai wanda take daga Numan ma ina ji watakila ta ma matso ta zo. Saboda haka muna bukatan kowa wanda muka yi za mu ɗauka mu ba. Kar ka ga abun da aka baka, abu ne wanda ba mu yi zamani ba aka ba mu. Wanda take daga Numan akwai wanda za mu ba su injin niƙa guda ɗaya. Akwai wanda kuma muka rarraba musu yadda kowa zai samu. Allah ai haƙuri, kamar da muka shirya kowa zai samu ba tare da an samu akasi ba, tunda insha Allah akwai abun da muke tsammani in Allah ya yarda ƙungiyar nan za ta sake zuwa ta tallafa wa waɗanda muke gani abun nan. Balle a yanayin da ake ciki na yanzu, muna miƙa godiya zuwa ga Her Excellency, muna cin gaba da yi mata addu'a, kuma muna tabbatar mata da izinin Allah, Allah zai kawo mana ita akan wannan gwamnati. Don wanda yake zaune akan kujera shi ya kamata ya rinka sharewa talaka hawayensu. Amma mun ga rantsar da kwamishinoni har ana neman approval na wani kuɗi, wai za a sayi taki, za a saya talaka abinci, wanda mu kam ba mu yarda ba. A dakata sai idan shari'ar nan ta ƙare, sai inda ta kaya a yi. Ubangiji Allah ba mu sa'a.
Membobi na wannan ƙungiya na ACC a ƙarƙashin jagorancin Hassan Nawa Alhaji Hussaini Gambo Bello na Kura gaba ɗaya, ina mana fata alheri. Ku 'yan jaridu, ku shaida ne. Da ni da Hassan Nawa Muna roƙon Allah kada ya ba mu abun da za mu ci mu kaɗai. Duk abun da muka je muka samo, ku shaidu ne, muna kiran ku, muna tsamma mutane. Wannan karo zai bambanta. Her Excellency Damuna uwar albarka, Distinguished Senator, gwamna mai jiran gado Aisha Binani. Ubangijin Allah, duk wanda yake binki da sharri daga yanzu har abada kada ya gane harkokin rayuwarsa. Duk wanda yake binki da munafurci, Allah ka sa mishi tunani da ɓacin rai har ƙarshen rayuwarsa. Kuma Ubangijin Allah muna roƙo wannan kujera naki Allah ya tabbatar miki, ya sa miki alheri. Ana wannan raɗaɗi, ina kira ga 'yan siyasa, babu jam'iyya, babu addini, su yi koyi da Damuna uwar albarka. Saboda a yanayin da ake ciki yanzu, kowane level kake, daga kansila zuwa sama a siyasance, in an samu a tallafa. Mu ba mu ce a ba mu ba, a ba al'umma. So a wannan karo Distinguished ta kira Alhaji Hassan Nawa, shugaban ƙungiya. Ta kira mu, ya kira ni ya ce mu je ga insani a raba membobin ƙungiya. To kar a ga wannan abun ya bambanta da yadda muka saba, da muna kiran mutane ne mu ba su. Wannan karo za mu raba membobinmu na ƙungiya wayanda suke kusa, kuma a yi haƙuri kaɗan mai albarka. Kuma in Allah ya yarda muna kyautata zato mai yawa yana zuwa wanda zai ishi kowa. Saboda haka ina kira ga duk membobinmu da across Adamawa State, kowa ya shiga ɗaki da Kirista da Musulmi, mu yi addu'a Allah ya ba wa Binani nasara, ya ba mu sauƙin rayuwa, ya ba mu damuna mai albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Masha Allah.
Muna gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana wanda muka ga abun mamaki kuma abun jinjina. Mu a matakin 'yan siyasa ba mu taɓa ganin abun mamaki irin wannan ba. Mutumin da ya tsaya zaɓe ya ci zaɓe, aka ƙwace masa zaɓe ƙarfi da yaji, wannan mata yau har yanzu abun da take wa talakawa tun tana House of Reps har ta je senator, har yanzu ta zo ta tsaya zaɓen gwamna ta ci zaɓe, yanzu ana kotu, ba ta daina kulawa da talakawa ba. Ya kamata a jinjina mata. Kuma wannan mace ne, in ka ga mu maza muka bar bin maza muna bin mace, ya kamata mutane hankalinsu ya zo. Wato amana ya dawo kan mata, tunda maza ba su da amfani, ba su da amana, ba za su iya cika alkawari ba, ko ba haka ba? Kuma matan nan in za ta ba da ko kayan tiriliyon ne, ba ta shawara da family. Ballantana irin wanda za su ba da 5,000 sai sun yi shawara da family su. To wannan matan ya kamata jinjina mata. Matan nan ita zaɓe ta tsaya ta ci zaɓe, ba wai appointment ake bata kamar wasu ba. In kaga ana ba mutum appointment ya zama rago. Ka tsaya zaɓe ka ci zaɓe shine siyasa. Saboda haka muna a matsayina na chairman na Frontier Movement, ina goyon bayan abun da Concerned Citizen take yi, ta ci gaba da yi. Shi yasa muka haɗu muke tafiyan nan tare, za mu tafi tare, za mu tsira tare insha ma Allah, ko matar za ta karɓi gwamnati. Kuma muna kira da duk mutumin APC da yake Najeriya nan su zuba ido akan shari'ar nan da ake yi. In ba haka ba, tafiyan da ake ba, ko ni talaka yana kallon kowa abun da ake yi. Kar a yadda a ƙure mutane. In mutumin da yake kyautata wa talaka, to talaka na tare da shi, kuma talaka zai ci gaba da bashi kariya da addu'a da ƙarfi wanda Allah ya bashi. Saboda haka muna kiran talakawa mu haɗa kai, mu bi inda ake taimakon ɗan uwanmu. Kar ka tuna ko ba a baka ba, amma in ka tuna cewa ɗan uwanka ya samu, ka tuna cewa gobe za ka samu. Irin rabe-raben da matan nan take yi, wallahi a siyasa ba mu taɓa ganin irin wannan ba. Tana cikin an take mata hakkinta, tana neman hakkinta, amma har yanzu tana raba kaya. To Allah ya mata albarka, Allah kuma ya kwato mata hakkinta. Muna bata goyon baya 100%. Kuma muna gode wa Hussaini Gambo Bello irin ƙoƙarin da yake, duk abun da ya samu ya zo ya mika mutane. Muna jinjina masa, muna bashi goyon baya. Duk masu bin sa da sharri, Allah mayar musu sharri.
Fara bayarwa a gare ki wannan Her Excellency Aisha Dahiru Ahmed Binani ta ba da wannan, za ki je ki tsaya. A riƙe mata, a riƙe mata.
A je a kan nan za ta yi magana. A je a kan nan za ta yi magana.
A tsaya tukunna kare. Aja Her Excellency Aisha Dahiru Ahmed Binani ita ta bayar a ɗauka a baki a matsayin ki na wakiliyar Yola North Local Government. Ina ƙafafuwa? Ana kafa?
Ga kafan a can. Ku miƙo mana.
Kawo, kawo kafa, kowa gani ya tabbatar da ba wai ta turo ga katako.
Su ma nasu ɓangaren waɗanda suka samu wannan tallafin sun yaba ƙwarai tare da godewa Allah da kuma godewa Distinguished Senator Aishatu Ahmad Dahiru Binani.
Ahmed Binani, mun gode mata da kyautar da ta mana. Allah ya bata sa'a a kotu, Ubangijin Allah ya taya ta, Allah ya kai ta gaba gaba har gaban Na samu injin niƙa ne, na gode mata, Allah da buɗa mata.
Ke me kika samu? Menene sunanki?
Sunana Aisha Hussein.
Madalla. Da cikakken suna.
Sunana Asma'u.
To Hajiya Sama'u, kamar me aka samu yau?
Na samu keken ɗinki.
To me zaki ce ga wadda ta baku?
Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bata nasara akan duk abun da take nema.
Amin.
Allah ya dora ta kuma Allah ya bata gwamna.
Me saƙonki ga ƙungiyar da ta baki?
Eh, sakona ga ƙungiya shine Allah ya sa ƙungiya ta ci gaba gaba, saboda ƙungiya komin ya in ta samu tana tunawa da mu. Son haka Allah ya ƙara arziki, Allah kuma ya sa ta ci gaba.
Madalla.
Masha.